Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Harkokin noma su daidaita. Daga arewa maso yamma ga wakilinmu Yunus Maulid Abdullahi.
Sarkin noman jihar Zamfara Alhaji Hassan Kwazo ya bayyana hakan ne ganin yadda ayyukan ta'addanci ke ƙara ta'azzara a faɗin jihar, inda ya ce noman gaske da aka saba yi a jihar Zamfarar ya gagara saboda hare-haren 'yan bindiga, inda ya ƙara da faɗin har ya zuwa yanzu ba a yi noman da aka saba yi ba kusan shekaru 5 zuwa 6. A cewarsa, noma ya ja baya a jihar Zamfara domin masu noma buhu 500 zuwa 1000 gonakinsu sun gagare su, inda ya bayyana cewa kafin noman ya dawo kila zai kai shekaru 10 saboda duk manoman da suke noman gaske sun watse. Bugu da ƙari kuma hukumomi da jami'an tsaro sun sha ikirarin cewa suna ƙoƙarin ganin an shawo kan matsalar da ma magance ta baki ɗaya. Har ya zuwa yanzu dai ana kai hare-hare da garkuwa da mutane duk da ikirarin da gwamnatin jihar Zamfaran ke yi na yin sulhu da 'yan fashin dajin. Kazalika manomi idan ya samu wurin shuka da abin da zai shuka to babu abin da yake buƙata illa tsaro da kwanciyar hankali. Har ila wani masani a fannin noma mai suna Sha'ibu Yakub ya bayyana cewa a yayin da damunar bana ke ƙara kunno kai, rahotanni sun bayyana cewa manoma a ƙasar nan musamman a yankin arewa maso yammacin ƙasa Najeriya na ci gaba da shiga firgici saboda hare-haren 'yan bindiga. Ya kuma bayyana hakan ne a hirarsa ga manema labarai a birnin Abuja, inda ya ƙara da cewa noma wajibi ne musamman ga mutanen karkara domin samun abinci da kuma kuɗaɗen shiga. Ya ƙara da faɗin harkar noma ta shiga cikin mawuyacin hali a wannan ƙasa sakamakon hare-haren 'yan bindiga, baya ga kalubalen da annobar wannan cuta mai tagwayen suna ta corona ta haddasa. Ya koka da cewar lamarin ya fi kamari musamman a jihar Zamfara, Katsina da yankin birnin Gwari na jihar Kaduna, inda ya ce hakan ya janyo dubban manoma sun yi watsi da sana'ar tasu don tsira da rayukansu. Masanin ya ci gaba da faɗin manoman sun warwatsu zuwa manyan birane daban-daban domin samun mafaka, duk da wasu sun koma ƙauyukansu na asali saboda sulhun da gwamnatin ta ce ta yi da 'yan fashin ya ƙi tabbata. Har ila ya ce akwai waɗanda suka haƙura da manyan gonakinsu a ƙauyuka daban-daban kuma suke fargabar komawa gida, matakin da ke ƙara haifar da barazanar ƙarancin abinci a wannan ƙasa. A wani rahoto da ta fitar makon da ya gabata, hukumar samar da abinci ta duniya WFP ta ce yunwa za ta tsananta tsakanin watan Yuni zuwa watan Agustan wannan shekara. A cewar rahoton, fiye da mutum miliyan 31 ne a yankin arewacin Afirka za su fuskanci barazanar yunwa sakamakon tsadar kayan abinci da kuma rikicin matsalolin tsaro. Inda rahoton ya yi nuni da cewar lokaci ne da abinci zai yi wahala kafin zuwan lokacin girbi. Har ila yau rahoton ya bayyana cewa rashin tabbatar tsaro da kwanciyar hankali a musamman a jihohin arewa maso yammacin ƙasa Najeriya ya sa har yanzu manoma suka yi gudun hijira kuma ba su sake komawa gonakin nasu ba, matakin da ya rage yawan abinci da ake samarwa a ƙasa Najeriya.
To maraba da Yunus.